ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، muna muku sallama, sallama ta addinin Musulunci, sallama wacce Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa idha huyyitum bi tahiyya fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu godiya wa Allah subhanahu wata'ala, Allah abun bauta shi kadai, wanda shi kadai muke neman taimakonsa. Allah da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na ranar Lahadi, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shekara 1446, wanda yake daidai da 15 ga watan tara, miladiya shekara 2024. Tare da ni akwai wasu bujumayen maluma, manya-manya ɗirka-ɗirkan maluma. A dama da ni akwai Sheikh Muhammad Sufyan Abu Abdulhalim, wanda aka fi sani da Az-Zuhudi. Sa'annan kuma a hagu da ni akwai matashin malamin nan wanda yake kamar ka ce fiya-fiya ma 'yan bid'a, Malam Jamilu Aliyu Waziri, wanda aka fi sani Dr. Aliyu Waziri. Ma manyan malamai, muna muku maraba da halartar wannan zama mai albarka. Bayan gaisuwa ta musamman zuwa gare ku, muna muku marhaban na samun daman halartar wannan zama, jilsa mai amfani, mai albarka. Tare da mu akwai masu midiyan mu, muna musu gaisuwa, ƙaramomi ne dukansu, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi.
Amin.
Wannan zama, zama ne na musamman, amma a taƙaice, domin ba zama ne wanda za a yi shi sau ɗaya kawai a ce ya ƙare ba. A'a, ba haka ba ne. Zama ne wanda za mu ringa yin sa bisa munasaba. Insha Allah ta'ala. Kuma shi wanda ke hannun haguna, shi Dr. Jamil Ali Waziri, daman tuntuni ya riga ya akkada irin wannan zama ɗin na Liqa'ul Khair, in ba na manta ba, wanda an riga an faro shi. Akan gudanar da abubuwa, karatuttuka, nusantarwa wanda ya shafi shari'a ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To, ba tare da na cika masu kallo da saurare da surutu ba, makasudin wannan zama, zama ne na hiwar, hiwarun ne maftuhun. Za mu tattauna ne cikin nishaɗi, amma mu ba wai muna tattaunawa saboda wai yau ranar maulidi, wai muna maulidi ba ne. A'a. Muna so ne mu yi nazari, mu yi dubi, mu yi dubi kenan da idandunan mu guda biyu zuwa ga wannan aiki, ka iya cewa mummunar bid'a ta maulidi da kuma waɗanda suke mara mata baya. Amma zaman dai a taƙaice za mu yi shi insha Allahu ta'ala. Kafin fara cewa komai, zan ba da abin magana ma na dama da ni ya ɗan mana gabatarwa bai wuce minti 1 ba. Sa'annan in ba mu shi Malam Jamil Aliyu Waziri, shi ma ya mana gabatarwa da bai wuce minti 1 ba, kawai sai mu shiga cikin tattaunawar mu insha Allahu ta'ala. Malam Sufwan, ya iyalai?
Alhamdulillah.
Ka iso lafiya?
Lafiya kalau.
To, masha Allah. Alhamdulillah. Ka ɗan mana gabatarwa.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, kuma ya haɗa ni da fuskokin maluma na, 'yan uwana matasan sunna a wannan Bauchi, domin ci gaba da irin aikin da suka saba yi wajen karantar da al'umma da wayar musu kai da tabbatar da su akan abin da ya tabbata a cikin musulunci, ya tabbata kuma a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam ya faɗa, za mu tattauna ne, za mu ɗan tattauna da warware wasu shubuhohi a mahanga na addini game da abin da 'yan bid'a suka yi yau na maulidi. Za mu ɗan kalla wasu ɓangarorin maulidin, sai mu ga shin zai iya ɗaukan ƙa'idoji na a kira shi na ibada, tunda suna yi ne da sunar ibada. To zai iya ɗaukan ƙa'ida a ƙa'ida ta ilimi, ba ƙa'ida ta hankali ba, a ƙa'ida ta ilimi. In zai ɗauka, to sai ya zamanto cewa mun wafaƙa masa kuma mu ma mun shiga. In ba zai ɗauka ba, to za mu khalafa masa kuma mu ci gaba da raddi da karantar da mutane akan su nisanta. Wannan shine alhadaful maqsud na wannan zama. Wallahul musta'an. Assalamu alaikum. Da fatan ban
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Babban shehi, wannan gabatarwa taka gabatarwa ce ta musamman. Ka ce yau da mu sha buhuhunan karatu kenan. Mu mun ɗauka maulidi fa addini ne ashe. To, da mu ji daga bakin babban malami. Yanzu tare da ni akwai Sheikh Jamil Ali Waziri. Malam, bismillah, mana gabatarwa.
To malam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A taƙaice, kamar yadda malam ya gabatar kan cewa insha Allahu ta'ala wannan zama an akada ta ne ba don yin maulidi ba, sai don wayar da kan al'umma da kuma mu fahimci matsaya ɗin akan irin abubuwan da suke gudana, musamman irin wannan rana. Saboda wai Laraba suna cewa likulli maqamin wai maqal. Yayin da ya kasance akwai wata barna da take yawo a tsakanin mutane, kuma a duk shekara sai ta addabi al'umma, to kaga la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja. Manzo Allah la yaskutu anil batil. Kwarai da gaske. Wannan ya zama public disturbance kenan. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya saka wa malamai na gaba ɗayansu da alkhairi. So abin da ni dan taƙaice bayanai akai shine za mu dubi kamar maulidi ɗin wanda Malam Sufyan ya fara yin magana akan sa, matsayin ibadansa, kaifiyansa da sauransu. Wannan shi da bayani akai. So muna so ne mu ga kaulin da suke yi, malam, na cewa Shehu Tijjani masoyin Annabi ne kuma gangariya, wanda ma suke ganin a wannan al'ummar sanctuary da muke rayuwa a cikinsa daga shekara 300 ta yi ƙasa, ba wani masoyin manzon Allah gangariya a rayuwa kamar Shehu Tijjani.
Sahabi ne shi?
Ba sahabi ba ne, ba kuma tabi'i ba ne, bal ma ba tabi'u tabi'ina ba ne, ba kowa ba ne ma shi. Bal ma idan muka ce za mu dube shi ne a mizanin ilimi, sai ka ɗauke shi a matsayin ɗan 419 ne. To amma tunda sun ce a wannan lokacin babu wani masoyi na gaskiya wanda su zuciyarsu ta amince da shi irin wa, irin Shehu Tijjani. Kuma sai suka ɗauko mu da muka zo wannan lokacin suka samu a mizani na cewa tiketi da take ba da, da takardar da suke iya ba mu na shahada, certificate ɗin da suke ba mu na mu makiyan manzon Allah ne, shine ba mu yi maulidi ba. Muka ce a to in dai haka ne, ashe duk wanda bai yi maulidi ba, duk wanda bai yi maulidi ba idan makiyin manzon Allah ne, to bari mu karanta mu gani. Shehu Tijjani na da littafi, littafin da Aliyu Al-Harazimi ya wakilta. Aliyu Al-Harazimi ya ce ya yarda da duk abin da ke ciki, shi ya faɗa. Kamar yadda shi kuma ya faɗa cikin Ifadal Ahmadiyya, yake cewa wannan littafin ta Jawahirul Ma'ani, ya ce manzon Allah ya ce kitabi hadha wa ana allaftuhu, littafin Annabi ne kuma Annabi ne ya wallafa littafin. Subhanallah. To a cikin littafin nan sai na duba na ga daga farkonta har ƙarshen ta babu magana maulidi a ciki, malam. Babu babi ko guda ɗaya da ya yi wanda za mu karanta firas ɗin da ya kawo ya ce gashi nan maulidi akan manzon Allah, babu. Kazalika kuma da aka kawo muwasafat ɗinsa, shi nuna soyayyarsa da shiryarsa da yadda ya nakalto iliminsa da yadda ma ya yi bayani akan cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallonsa ya kazatan lama naman, amma duk abin da manzon Allah ya gaya masa a fili babu maganan ya je ya yi maulidi ko guda ɗaya cikin nan, babu.
Kazalika kuma ya ce ya yi mafarkin Allah, Allah ya masa tilawan Qur'ani daga Bakara har Nasi, ya ce masa wannan shine Qur'ani da zaka dinga karantawa, amma bai karanta masa ya ce ka dinga yi maulidi a ciki ba. Za mu karanta nan. To shi muke so mu duba, tun da shi ne malamin su kuma da shi suke yadda. In ya faɗi magana, maganarsa hatiman makadiya ne, ba wanda ya isa ya shafe, ba wanda ya isa ya goge. To shi za mu duba, ni ta inda dan karkata kenan malam. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Laifa to awa ɗayan mako zai mana.
Sai dai a takaita.
To masha Allah, yanzu in zan fara da kai Malam Sufwan. Wai ni tukunna ma wai mai maulidin nan ne, saboda ni ban gan shi a Qur'ani ko hala akwai surori ne hala ka san mu karatun mu almajirai eh mana ba mamaki ba mu je kan surorin ba tukunna, tunda Qur'ani da surori wajen 114, to ba mamaki surorin ba mu kai wannan wajen ba. Shin wai menene maulidin a taƙaice da har za mu fahimci cewa shin ibada ne mai cin gashin kansa? Da Allah a ɗan gurguje haka dai.
Afwan. Da. Na'am, ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda malam ya yi magana, maulidi wani abu ne wanda yake muhudathun, aka farar da shi aka jingina shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato al-ihtifalu bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suke faɗa cewa yin biki domin nuna farin ciki na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malaman tarihi irin su Ibn Khaldun, irin su Ibn Kathir, Abul Fida Ismail Ibn Umar Ibn Kathir ad-Dimashqi a cikin littafin shi na Al-Bidayatu wan Nihaya, da dai malaman tarihi sun yi bayani akan lokacin da aka fara yin wannan biki na maulidi. Duk in malamai za su ambace shi ba sa cewa ibada, sai dai su ce biki, saboda gaya inda za ka aje shi biki ne, wato wai ana yin shi ne da bikin tuna ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake maganan cewa Almalikul Muzaffar shi ya fara yin maulidi, ya fara yin shi, kuma yana intimami ne zuwa ga shi'a wacce take Fatimiyya, shi'a Fatimiyya. Ya fara yin shi domin ya nuna farin cikin shi da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ake nufi da maulidi, yin farin ciki domin nuna farin cikin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akwai abubuwa guda uku da za mu iya dubawa game da haihuwansa. Akwai biyu da aka yi ittifaki, akwai ɗaya da aka yi ikhtilaf. In aka yi na magana akan al'amu watan ko al'amu shekaran da aka haife shi, to wannan muttafaqun ne bainal ulama, an haife shi ne a amul fili, shekaran na da ake ce ma shekaran giwaye, kamar yadda tabbata a tarihi lokacin da Abraha al-Ashram ya turo mutanensa a zo a rushe ɗakin Ka'aba, Allah maɗaukin sarki ya aiko da aka halaka su, kamar yadda ya zo cikin suratul Fil. To wannan abu ne ya tabbata cewa an haifi manzon sallama a amul fili. Sannan abin da yake akwai ittifaki tsakanin malamai, ya tabbata cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an haife shi ne a ranar Alhamis, a ranar Litinin, a ranar Litinin, afwan, ranar Litinin, saboda hadisin da ya zo na Imamu Muslim da sauran malamai, manzon sallam yake cewa an tambaye shi game da azumin da yake a ranar Litinin, ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan rana ne da aka haife ni a cikinsa, kuma ya ce an aiko ni a cikinsa, kuma an fara saukar min da wahayi a cikinsa. To amma in ana maganan cewa haddade 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wannan mukhtalafun ne bainal ulama, an yi saɓani tsakanin malamai a ce an haddada cewa 12, shi yasa wasu sun ce 12, wasu sun ce 13, wasu sun ma ce ba a Rabi'in al-Awwal ba ne, wani watan ne daban. To kaga in aka riƙe Rabi'in al-Awwal, 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, a ce za a yi shi murna dan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai tabbata ba. Kuma ka'ida ce ta addini take cewa ma buniya ala batilin fa huwa batilun, an gina shi akan bata ko akan barna, to shi ma barna ne. Sannan malam ga wata gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata an tabbatar da cewa an haife, ya bar duniya a ranar Litinin, ya bar duniya a ranar Litinin, kamar yadda ya fara ciwo a ranar Alhamis, ya fara ciwo na ajali ya sako masa, ya yi jinya Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, ranar Litinin da hantsi manzo sallam ya rasu. To kaga ya tabbata cewa ya rasu ranar Litinin kuma 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Kaga abin da ya tabbata shine ma rasuwan shi. To wa'inda suke murna a 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, a mahanga ta ilimi, ba mahanga ta falsafa ba, mahanga ta ilimi, yana nuna cewa kusan murna suke yi na mutuwansa, saboda an na wafatinsa, saboda an iyakance, an samu tasabbut cewa ya rasu ne a wannan 12 ga watan. To amma 12 ga wata kuma babu wani nassi ingantacce, malaman tarihi ne kuma a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Makhtum ko na Safiyur Rahman Mubarak al-Mubarakfuri ya tattauna wajen maganganun malamai da nuna cewa maganan cewa 12 nan kwata-kwata bata tabbata ba, akwai saɓani akai. To wannan shine dai a taƙaice. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Wato malam ya kwaranyo bayani. In ba na fahimce ka kenan malam, ma watan mauludi dai biki ne, ba ma ibada ba ce, biki ne. To kuma Malam Jamil, biki kan a musulunci ba kaman guda biyu ba ne muka san su?
Biki biyu muka sani ba.
To an ce kuma shi ma biki.
Malam, bikin da muka sani, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya zo ya samu mutanen garin Madina suna yin wasu taro na daban. Sai ya ce Allah madaukakin sarki ya canja muku da wa'inda suka fi su, yawmul idil fitr wa idil adha. Wayannan su ne wanda muka sani a shari'ar musulunci. Akasin su kuma bid'a ne, bai da asali a musulunci, bar jifa ma ake yi da shi gaba ɗaya. Kuma maganan da karin bayani malam dangane da shi maganan da malam yake yi akan ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ka san abin mamaki shine duk wani batijjani wanda yake yawo maulidi a yau yana magana ne akan cewa zai fita ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Ko ka san wannan ba fahimtar Imamu Malik ba ne? Imamu Malik yana da fahimtar an haifi manzon Allah a ranar 8 ga wata ne. Kowa a cikinsu yana ƙaryan malikiya ne, akan malikiya yake bi. Idan sun ce Ibnu Hazmin, sun ce yana ta'awilin sifat a wasu wajeje, nasu ne, ash'ariyul mazhab ne a wasu lokuta. Imamu Nawawi sun ce nasu ne, shi ma ash'ariyul mazhab ne a wani lokaci. To dukkaninsu kusan ba su ittifaki akan wannan kwanakin ba. Shine.
To
To shine maganar 12n, ai magana ce ma malam wacce mutane malaman da suke kanta su suka fi ma kusan karanci. Yan 8 da yan 17 kusan sun fi yawa. Kuma kaman magana ne da Dr. Najib ke faɗa, yake cewa abin da mutane suka kasa ganewa shine batu na cewa rashin samun kwana guda na cewa garan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ba abun mamaki ba ne. Kamar yadda yanzu yan dariƙa suke faɗa, mu annabin mu wai mun san ran da aka haife shi, ko ba ku san naku ba, haka suke faɗa mana. To abin da ba suka kasa ganewa shine lokacin da aka haifi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da yawa daga cikin Muhammadun da aka haifa a wancan lokacin, wasu suna fatan ‘'ya'yansu ya kasance wannan Muhammadun ne. Amma ba wanda bal ɗinsa ya kai zuwa ga matsayin yana tunanin wannan annabi Muhammad ɗin shine zai zamo sai da alamar suka fara bayyana. To wannan dalilin shine yasa aka kasa, kuma babu certificate of birth a da.
Babu.
Declaration of age babu. Duka wannan babu shi malam. Saboda haka kawai sai aka kasa gane, magabata na gwari suka suna tattaunawa akan cewa wani ya ce 8, wani ya ce 7, wani ya ce 10, wani ya ce 17, wani ya ce 12. Saboda me yasa ba a samu adadin kwana guda ba? Rashin keɓance ranar ibada a wannan ranar tabbatacce a musulunci shi yasa babu. Ai akwai Tasu'a, manzo Allah ya faɗi dalilinta. Ashura, manzo Allah ya faɗa, ma me yasa babu na maulidi?
Amma bai manta ba ne?
A'a, bai babu magana mantuwa a ciki ai malam. Yawa kawai ba addini ba ne malam. Shine yadda addini ne da ne faɗa. Me yasa Umar radiyallahu ta'ala anhu wannan bai huda ya gaya masa ya ce laqad allamakum nabiyukum hatta al-khira'a.
Haka ne.
Shine ya zai tuna da tsayuwa a gaban madubi malai manta da ranar aihuwarsa.
Hatsarki. Wato abin da ya dan jawo hankali na magana da shi Malam Zuri da maganan ka.
Na'am.
Cewa kenan fa a fa ayyana wata rana cewa ita ce ranar da aka haife shi, wannan bai tabbata ba.
Na'am. Bai tabbata ba.
Imam Malam Azuhudi ya kawo wata magana.
Na'am.
Kuma kai ma ka zo ka sake maimaita ta, cewa kusan ma wanda aka fi raja'a wasu ma suna ganin ma 8 ne.
8.
Kai akwai mazhaba ta uku wanda shi Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri da ya kawo cikin littafinsa Ar-Rahiq Al-Maktum, shi yana ma cewa akwai ma fahimta ta uku. Kai a cikin littafinsa ma ce wannan ita ma tafi ƙarfi, ya ce yake cewa ai ran 9 ne ma.
Sosai.
Yake cewa ma ran ma 9 ne, ya ce dalili malamai Masana tarihi da masu bibiyan tafiyan wata da masana falaki da suka yi bincike, sai suka samu a ran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama na Litinin na wannan rana, na wannan wata na Rabi'un al-Awwal, suka samu wannan Litinin da ake magana, tunda ana magana ne tsakanin 8 zuwa 12, ya ce to sai suka samu ma ya fi dacewa ne da watan 4 na miladiya, shine watan April kenan ko? Yawwa, wanda suke ce masa Naisan, sunan watan kenan Naisan. So sai dace da Naisan ɗin nan ya zo ne a wannan ranar 9 ga watan Rabi'un al-Awwal, kuma a wannan shekara aka haifi na sallama. Haka sai ce ma wannan shi Safiyu Ram abin da ma ya ƙarfafa kenan, ya ce ranar 9 ma da shi da Imamul Khudari duk abin da suka tabbatar kenan. To kaga kenan ma fa a ce ranar haihuwar fiyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, a ce ibada ce take da alaka da wani rana, amma kuma a rasa a gama ranar ya zama to ba a yananniya ba. Wannan ai za a mana ma dariya, ko ba ka ba ne? Malam Usman, abin dariya ne a ce to ranar haihuwar annabinku wata ibada ake samar da ita a wannan rana kuma mai muhimmanci, wanda har wani farfesunsu yana cewa ma wai baya ma bukatan ma wai a kawo masa hujja ma, wai ya fi ƙarfin hujja ma. Watan kai ya kawo na gaba ta biyu. Wannan gabar zan sake wajen da ita yanzu. Zan fara da Malam Jamil kafin in dawo kanka. Wai da wannan farfesun yake cewa wai ayyuhan sallama ya fi ƙarfin hujja. Dan Allah, ni dai ɗalibi ne, da haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da yi ma Allah ibada, da Allah wane ne fi girma?
Gaskiya ne. To wannan
Kuma ya fahimci tambayar ka. Dalili shine ai muna sallah.
Muna sallah.
Za a tambaye mu meye dalilin sallah.
Na'am.
Muna azumi, me dalilin azumi?
Me dalilin azumi?
Hatta shi annabin karan kansa dole ya yi sallan, dole sai ya azumi ba.
Sai ya azumi sosai.
Amma yanzu an ce ba a ce mana sallah da azumi ba sa sun fi ƙarfin hujja ba sai haihuwansa. Ya zan ke son fahimta, to wai shin wanne ne fi girma?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Idan muka shiga wannan babin, ka san wai malaman abin nan, malaman akida suna cewa akwai abin da ake kiransa da suna haƙƙi, kamar yadda suka kawo ƙarƙashin hadisin da manzo Allah yake cewa inna fi jasadika haqqun wa inna li sadika haqqun fa alayka an tudiya kulli dhi haqqin haqqahu. Kowane mun zo babin huquq, a kowane abu ana ajiye shi a midmar ɗinsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana kan haqqul muslimi wal muslimi sittun, yayi magana kan ma haqqu zawji adina alai da wani ya tambaye shi, sannan ma haqqullahi alal ibad da sauransu. To mizanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajansa daban ne, wani abu ne mai cin zaman gashin kansa wanda ba a auna shi da wani abu, kamar yadda mizanin sallah ita ma kuma daban ne, wani abu ne mai cin zaman gashin kansa. Amma idan muka zo muka yi tambaya, sai mu ce ai musulunci kanta, dubi tattaunawa mala'ika Jibril tare da manzon Allah mana, da ya zo ya same shi, ya ce masa, da yake tambayarsa ma huwal islam, ya bashi amsa. Ma huwal iman, ya bashi amsa. Ma huwal ihsan, ya bashi amsa. Da ya zo kan tambayan ma huwa mata sa'a, wanda bai sani ba sai ya ce masa mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il. Ya za a ba da amsa akan musulunci, a ba da amsa akan imani, a ba da amsa akan ihsani, amma kuma a ce wai ana neman amsa akan maulidi da aka tambaye ka ce yafi ƙarfin hujja? Kuma idan wannan abun manzo Allah ya ba da amsa akan su, in a tunaninka cewa ba su da hujja ko kuma muhimmancin su bai kai a ba su hujja ba, me yasa mala'ika Jibril da ya tambaye manzo Allah ya bashi amsa? Lokacin da ya gama tambayansa, da ya gama tambaya, sai manzon Allah ya ce musu, manzo Allah yake ce musu, kun san waye wannan? Ya tambayi Umar, ya ce masa atadri ma hadha, ka san waye wannan? Sai ya ce a'a, Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ya ce Jibril ne, atakum li yu'allimakum dinakum, amra dinakum, ya zo ne ya sanar da ku al'amarin addinin ku. Malaika Jibril da ya sauko takanas ta sama to ƙasa, yayi tambayoyi a bashi amsa. Kai mutanen ƙasa su tambaye ka akan maulidi ka kasa ba da amsa, kuma ka nemi wai a hakan da aka tayar da dangerous.
Dan dangerous ba.
Dangerous malam, yawa.
Malam.
To wanne yafi muhimmanci kenan?
Dangane da ayan nan da Allah subhanahu wataala yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shin Annabi sallama yana daga cikin al'insu?
Yana ci.
Ka san su fa ba fa mutum ba ne suka ɗauke shi. Ba haka ba ne?
A ba Shehu Tijjani ya ce mutum ne.
Bayan Allah ya ce, bayan shi da kansa ya ce inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. To shin da Allah ya ce bai halicci mutane da aljanu ba sai dan su masa bauta ɗin nan. To yanzu wannan bautan an cire Annabi sallama a ciki ne? In ko ba a cire shi ba, Allah subhanahu wata'ala ba shi yake kawo dalilin sallah da azumin sallama yake kawowa ba? Ba sa cikin bauta? Ta yanda yau mu ɗauka sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to a cikin jerin gwanon halittunsa, a ce misali fa, sai ya ce ba zai halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, shikenan yanzu duk wanda ya bauta in babu Annabi sallama bautansa ba ta yi ba? Kamar yadda Sayyidina Umar yake, Abubakar yake gaya wa Sayyidina Umar cewa man kana ya'budullaha fa inna Allaha hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kenan bautan Allah ko da Annabi sallama ko ba shi ba zai tsaya ba. To me yasa suke shi wannan farfesun yake cewa wai haihuwarsa ba ta buƙatan ma wai dalili? A ɗauka mu je haihuwarsa ba ta buƙatan dalili. To tunda haihuwarsa ba ta buƙatan dalili, kenan bai zama ibada ba, domin ibada dole akwai dalili. Malam, me zaka ce mana a wannan
gaba? Na'am, wannan magana da shi prof ɗinsu ya yi, wannan magana abin da ni nake faɗa shine ya yi ta ne a gaban jahilai kuma ammatun nasi. Wallahi bai isa ya zo ya yi ta a gaban malamai ba, saboda ƙa'ida ce wacce shi da ire-iren shi suke amfani da ita. Amma a ƙa'ida ta ilimi, tun lokacin da aka fara baje kolin ilimi a tarihin musulunci, tun daga ƙurunul mufaddala, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, babu wanda ya ɗau wannan ƙa'ida ya zamanto cewa yana amfani da ita cewa akwai wani abin da ya fi ƙarfin a kafa masa hujja a musulunci. Amma na ɗaya daga cikin asbabun tisharil biɗa shine akwai taqdimul aqli ala nassi. Wannan shine na daga cikin dalilan da ya kai irin ali akan nassi. Mu kuma aqidar mu ta Ahlus sunna tana tafiya ne akan at-taslimu lin nusus ash-shar'iyya wal khudu'u laha. Da ka sallama ma nassosi na shari'a kuma ka zo ka kankan da kai ka bi su akan abin da suke nuni akai. Shi yasa Abu Ja'far at-Tahawi a cikin littafin shi na matani na Aqidatu Tahawiyya yake cewa ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi wa rasulihi. Babu wanda ya kuɓuta a cikin addininsa sai wanda ya sallama ma Allah da manzansa. To maganan da ya yi magana ce wacce ba ta ilimi ba, kuma in ya zo gaban ɗalibai ma wallahi ba zai yi wannan magana ba, saboda ai ya san cewa da wa yake magana, ya san cewa suna da abubuwa adwat da suke amfani da shi wajen tabbatar da magana ko rashin tabbatar da ita. Magana akan faɗan Allah maɗaukin sarki, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wannan ita ce kusan ka ce gaya ta dalilin haihuwar ɗan adam. Duk wani abu da ɗan adam zai wanda ba ibada ba, wasila ce da za ta kai shi zuwa ga wannan gayar ta ibada. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wasu abubuwa na ada bashariya yana tare da shi. Yana mantuwa kamar yadda kowa ke mantuwa, yana fushi kamar yadda kowa ke fushi, yana farin ciki. To ka ce ba mutum ba ne, wannan magana ne da mun sha yin bayani akan ta, ba ta da hujja. Yana da daraja fiye da sauran mutane. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ana masa wahayi. To wahayin da ake masa sai ya zamanto cewa Allah ya fifita daraja fiye da kowa. Huwa khairu khalqillahi alal itlaq, kamar yadda ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama. To akan wannan kenan, akramakallah, kai bayani akan ibada. Idan muka ɗau ta'arifi ta babban malamin musulunci Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah Al-Harrani, yana bayani akan cewa ibada ita ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali zahirati wal batina. Shine suna ne da duk ya tattaro dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, na daga ayyuka ko maganganu wa'inda suke na ɓoye, na zuci ko na bayyane. To da haka ibada ba za ta zamo ibada ba sai ta cika sharuɗa guda biyu. Kuma tun kafin Ibnu Taymiyya ya zo duniya, tun kafin Muhammad ibn Abdul Wahhab, tun lokacin sahabbai, tabi'ai, wannan ka'idar take, saboda ka'ida ce qur'aniyya. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. To sharaɗi na farko a ibada sai an samu al-ikhlasu, an takuna khalisan lillahi, a yi ta dan Allah. Na biyu sai an samu mutaba'a, an yi ta daidai da yanda manzon sallam ya koyar. To yanzu in muka ɗau ibada ta maulidi, in muka ɗau biki na maulidi, suna cewa ibada ne. To mu da su mun sallama cewa lalle akwai ibadun da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta mana a cikin Alƙur'ani da Sunna. To za mu iya taslimul jadali.
Sai mu ce to ga wasu abubuwa da in sun cika ka'idodinsu za mu karɓe shi a matsayin ibada. Kakwai magana ta adifa. In adifa ce, sai mu aje littafi, kowa ya zo ya yi zafin kai. Amma musulunci ba a gina shi akan zafin kai ba. Allah madaukin sarki wa cewa yayi: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." To a maida, in an yi saɓani, a maida shi zuwa ga Allah da manzansa, me suka faɗa. Kuma addinin mu addini ne mai tsari, ya tarbiyantar da mu akan "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina". A komai sai da dalili. Shi yasa malam ya ce mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzon sallam, ya ba da dalili. To in muka ɗau ibada, duk wata ibada da zaka gani in ka yi ta dan Allah, to dole manzon sallam a matsayin shi na muballigun anillahi, Allah shine almusharri'u, ya shar'anta ibada ko addini, sai manzon sallam kuma ya yi iblagin sa zuwa ga mutane. To duk wanda zai ce akwai wata ibada da aka ko yake yi da ita wanda manzon sallam bai zo da ita ba, akwai abu guda guda biyu, kuma kowanne tana da hatsari. Ko dai yana bayani akan manzon sallam khana al'umma, yayi khiyana, yayi yaudara al'umma, ya ha'inci al'umma, Allah ya bashi sako ya ki isarwa, ko kuma yana tuhumar Allah da manzansa da mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiyan. To wannan maulidi baya cikin abubuwa da suka tabbata na ibada, kuma ba za mu yi ba sai in ya zamo ya cika sharuɗa na ibada. Shi yasa a ƙarƙashin mutaba'a, akramakallah, ban sani ba ko za a ban dama, akwai abubuwa guda shida.
Yanzu kafin nan damu abin nan, bari mu dan dawo kan shi man Jamil tukunna. Da ka zo ka, na fahimci mutanen nan ba sun taro, sun kira ruwa ne fa shi.
Sun taro rigimar da ba za su iya ba.
Man Jamilu.
Na'am, malam.
Wasu saura minti 10. Ai ba ku ce komai ba ai.
Ai ba mu yi karatun ba tukunna.
Mukaddima ce ba.
Wannan ai muka. To, man Jamilu.
Zai ke buɗe littafi ba.
Wani kafin mu zo ma dan abin da dan kole mun kai, shi wancan farfesun sun ya ce ba ma buƙatar a kawo hujja.
Eh, haka ya faɗa.
Amma kuma sai mu ji a guraren maulidin su sai su ce ai akwai hujja. Wannan in yayi mu wannan abun, wannan sai yayi mu wannan abun. To yanzu kafin ma mu zo hujjan su, ni Shehu Ahmadu Tijjani kan yayi maulidi ne ko ya ma san akwai maulidin?
Gaskiya ne.
Da Allah kaɗan kaɗan, kada ka ɓoye mana fa.
To ba ne. Na'am. Shehu Tijjani bai yi maulidi ba kuma bai taba maulidi ba. Wannan ita ce magana.
Shi mu'assis.
Eh, ina so ka, amma kafin in yi magana, bari in ƙarfafa wani magana da malam ya faɗa akan maganan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne. Ka san suna kora wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani, bulugun abin nan, bugu na Darul Fikir wa Bulugul Amani. Shehu Tijjani ya tabbatar da Annabi Muhammad mutum ne. Mutum ne kaman kowa, sai dai kawai yana da bambanci saboda annabci. Batu na cewa "Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya", wannan tabbatacce ne. Idan mutum ya duba bugun Darul Fikir a shafi na 141, yayi ishara, ya ce "I'lam", ya ce ka sani, "anna lahu bashariya ka gairihi min al-anbiya'i war rusul". Yace shi yana da dan adamtaka kamar yadda sauran annabawa suke da shi, lakin tilkal bashariya ma'asuma min mukhalafati al-ahkam al-ilahiyya. Sai dai wannan bashariyan tashi ta sa yana da bambance-bambance tsakanin shi da wasu, saboda shi ana masa wahayi.
Bari ba shi ya sa wa Allah.
Ba zai bari ya saba wa Allah ba. Yace sannan kuma wa'alam anna li kulli arifin mahabbataini. Ya faɗa, ya ce faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam "Hubbiba ilayya min dunyakum salasun", ya ce batu ne da yake gwada cewa manzon Allah mutum ne. So saboda haka kar su zo su kawo mana renin hankali. Sai mu je magana na gaba, malam. Tambayan da malam ya mun, shin Ahmad Tijani yayi maulidi? Malam, Ahmad Tijani bai taba maulidi ba. Idan ka duba gaba ɗaya tarihinsa, wannan ita ce littafi mafi girma.
Ka san girman maganan kwandon kuwa? A'a. Yanzu ban kace bai maulidi ba, sun ce wanda bai maulidi ba.
To ba muna jira ba, malam, inda ba ƙasa to shine number one kenan.
To.
Yawa, kuma duk wanda ya kafirta shi ya fita, malam, a dariƙa.
In ka fita shi ma shi ya fita.
Shi ya fita a dariƙa. Shi ne, malam. Kaga wannan dai ita ce ƙarshen littafin. Ka san littafin da ka san Bible ɗin Hausa haka yake, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani.
Kundi.
Malam, ka samu mamaki shine ka san littafin nan daga farkon ta har ƙarshe ko kalmar maulidi babu a ciki.
A'a malam, ka duba da kyau. Malam, ka Ba za samu a filisa ba.
Na gaya maka, malam. Babu. To bari mu bincika kafin mu je abin nan. Ai gashi nan.
Firisan da yawa.
Mu dubi firasan, gashi nan da yawa, amma dai idanunka na gani, malam.
Yana kallo.
Fatihatul Kitab, Muqaddima, al-fasl al-awwal fi at-ta'rif bihi wa bi mauludihi. Huwa shi mauludinsa yayi magana ma bai magana kan maulidin manzo Allah ba. Asani ya ce fi nash'atihi, asalis fi akhdhi tariqi rushdihi wa hidayatihi. Yawa, asani fi mawajidihi wa ahwalihi wa maqamihi almuttasib bihi.
Malam, ina ganin ba za a samu ba, mu je ka.
Babu malam, babu a ciki, kwata kwata babu.
Ko ba mantawa ya ba anya?
Yawa, Shi ne.
Kamar ya manta. Ko baka buɗe.
In kuma da ɗan ɗarikan da zai iya abin, ai mun saka namban waya, za mu ba da daman kira ya bugo ya faɗi inda aka sa abin nan ɗin maulidi a ciki, inda ya yi magana kawai akan kalmar mauludin manzon Allah ma a cikin Jawahirul Ma'ani kawai muke nema mauludin manzon Allah.
Malam, mu je amsa.
Yawa malam, ka yadda yanzu babu a firasa?
Gaskiya ban gani ba.
To, idan ka yadda babu a firasa, Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. Balma idan ka duba a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 17.
Kana jin wannan magana? Da mu zo kanka na ibada saboda Da kai kana gurin ka ci.
Yawa. Ya yi ishara.
Daga ciki.
Baya ciki malam ka.
Yawa, Shehu Tijjani da suka saka mizani akan duk wanda bai maulidi ba maki manzon Allah ne, to ga number 1.
Wa kenan?
Shehu Tijjani, tunda bai taɓa yi ba kuma bai faɗa cikin littafinsa ba. Yawa, yayi babi akan ta'arifinsa, gashi ne ya ce albabul awwal fi ta'arifi bihi, babi ne da ta yi magana kan shakhsiyan Shehu Tijjani wa bi mauludihi, da aihuwarsa, wa abawaihi, da kuma iyayensa, wa nasabihi, da dangantakansa, wa ashirati, da danginsa, al-aqrabin, wanda suke na kusa, ilaihi, ake jingina su zuwa gare shi, wa nash'atihi wa bidayatihi wa mujahadatihi, da yadda ya taso da kokarinsa da yayi, wa akhdhi tariqi rushdihi wa hidayatihi, da yadda ya ɗauki shiriyarsa ya yada dariƙa da shiriya a cikin al'umma. To sun ka duka suna cikin wannan bayanan da mujahadat ɗinsa. Wallahi mala, abun mamaki da zaka samu shine gaba ɗaya bai magana kan maulidi ba, bai kawo maganar Malakul Muzaffar ba, kuma Malakul Muzaffar ai ya zo kafin shi. Daular Fatimiyya ai ana magana akan cewa daular Fatimiyya shekara ta 402 ko da uku ko da biyar aka fara maulidi a cikin ta.
Malikul Muzaffar ya zo ka.
Yawa, ya zo kafin lokacin ai malam.
Ya zo.
Yawa, to yana nan Ubaidullah ibn Qaddah, wanda ake zargin sa da mulhidanci, wanda ya gudu ya dawo Tunus, ya rayu a yankin garin su Shehu Tijjani, Maroko. Amma abin mamaki shine Ubaidullah ibn Qaddah, Shehu Tijjani bai magana a kansa ba, saboda mulhidi ne, ana zargin sa da kafirci. Ibn Khaldun ya yi ishara a kansa, ai mulhidi ne wanda ake zargin sa da kafirci. To amma me yasa Shehu Tijjani, tunda ya san Ubaidullah ibn Qaddah yayi hijira ana neman sa ta Misra har ya dawo Maroko ya zo ya rayu, me yasa bai magana kansa ba, tunda shine wanda ya fara haɗa yawon zagagari a duniya? Shi ya fara haɗa yawon zagagari a duniya, Ubaidullah ibn Qaddah. To amma Shehu Tijjani bai yi zagagari ba, bai yi maulidin ba ma kanta, bai ma kawo ta a cikin littafin ba. To sai kuma yaya malam? Isharar da nake so in yi shine a wannan gaba ɗaya bayanin da aka kawo a ganin tun daga farko da suka fawo da wai huwa radiyallahu anhu min al ulama al amilina wal a'immatil mujtahidina wa mimman jama'a sharaful jarsumati wad dini wa sharaful ilmi wal amali wal ahwal ar rabbaniyati sharifati wal maqamati al iliyya wal himmati al aliya as samawiyya wal akhlaqi zakiyya ar rahmaniyya wa tariqati sunniyya. Duk bayanin da suka kawo suke masa yabo, wallahi malam, babu maganar maulidi a ciki. To ka san ma abin mamaki shine in ka dan sauƙaƙa baka dan an kawo labarinsa, aka ce shi ɗin hafizal Qur'ani fi sigarihi hibzan jayyidan fi sab'ati awamin, wai hadace Qur'ani ne lokacin shekaransa 7. Shehu Tijjani, ka san ba sa kunyan yin ƙarya.
A'a, ai da ita aka.
Yawa, to malam, ai ko a garin nan an taba ce akwai ɗaya daga cikin wayannan cikin wancan kan kwana, wai ɗansa ya haddace Qur'ani shekara 5.
Malam Albani ya ce a kawo shi da hadisi.
Yawa, alama akhbarahu an nafsihi radiyallahu anhu min riwayati Nafi'in ala Sheikh, wa ya da ta Qur'ani ne akan riwayatu Nafi ala Sheikh al-alim as-salih Ustaz Abi Ubaidillah Sayyidi Muhammad Mahmud At-Tijani kenan. Wa qara'a huwa radiyallahu anhu wai ala Sheikh Isa har zuwa ƙarshe. Sai ya ce wa qad zukira, hakika an ambata, annahu ra'a rabbal izza, shi wai ya ga Allah, Shehu Tijjani, fin naumi, a cikin bacci, wa qara alaihi alquran, wai Allah ne karanta masa alqur'ani. Da Allah ya karanta masa Qur'ani bi riwayati Warshin bin awwalihi ila akhiri, wai sai da Allah ya masa bitan Qur'ani da riwayati Warshi daga farko har ƙarshe. Amma kuma a cikin ayoyin da Allah ya saukar masa bai ce ayi maulidi ba. Mu isharar da muke yi kenan, ya aka yi Shehu Tijjani duk waɗannan abubuwan ya kasa tunawa da su? Idan wannan ba a gansu ba malam a cikin tarihinsa da rayuwarsa da Mu'amalarsa. To haka kuma akan fi akhdhi dariqihi, dariqi rushdihi wa hidayatihi, hanyar da ya bi ya shiryar da mutane, wallahi babu maulidi a ciki. Duka in ka ɗauka babu magana maulidi, malam, babu. To wannan ita ce kalubalen, malam.
Gaskiya babba fa.
Na'am, malam.
To yanzu, Abu Abdulhalim.
Na'am, karamakallah.
Kana jin wannan?
Na ji, abin mamaki.
Ka ji wannan bayanin?
Na ji, a karamakallah.
To don Allah, maulidi kan a wajen masu yi ibada ce ko ba ibada ba ce?
Na'am.
In kuma ibada ce, to mu dai mun san masadir talaqqi na musulunci, mun san su. To dala wani aji zai shiga ne a gurguje amma?
Na'am, wannan biki da suke yi baya da alaka da ibada kwata-kwata, saboda abu maganan da muka fara muka yi na wancan isharan da na yi, masadiru tashri'il islami wanda yake mu ahli sunna muke ɗaukan addinin mu daga gare shi guda huɗu ne. Akwai alqur'anu, as-sunna, akwai al-ijma'u wal qiyas. To amma su 'yan ɗariƙu suna amfani da mafarki. Mafarki yana ɗaya daga cikin masdarinsu da suke karɓan shari'a, kuma har su bauta wa Allah, su ce wai suna bauta wa Allah da wannan, kuma su kwaɗayin za su samu falala. Abin da ya sa ko da yaushe ake cire maulidi a cikin ibada, ake alakanta shi da cewa wani abu ne na biki kuma hayaniya ne, kamar yadda malamanmu ke faɗa. Na farko, ko da ba mu kalle shi a suran shi yanda ake yin shi a yanzu ba, in muka ɗauko ibada sai mu ga a wani aji za mu bashi sa shi, saboda a samun ibada, ibada za ta iya zamowa badaniyatun. Akwai ibada ta jiki, kaman sallah, kaman ɗawafi, kaman azumi, ibada ne da za ka yi da jikinka. To amma bai cika ka'ida ba, inda jiki ake yi ba zai bai cika ka'ida ba, kuma za mu ji ka'idan yanzu a gurguje. Sannan akwai ibada wacce take qauliyatun, ta magana ce, kaman tasbihi, sa azkar, sa hailala. Kuma hailalan nan dole ne ka takaita akan yanda musulunci ya ce a yi. Haka azkar wa'inda suke mutlaka ka sake su, ka ba su a mutlaƙan su, wa'inda suke muqayyad ka iyakance su, ba wai irin wurododin da ɗariƙu suke yi ba na wanda ya saba wa sunna. Sannan akwai ibada maliya, ibada ta dukiya, kaman zakka, kaman ciyar da miskinai da iyalanka da zaka iya yi. Sannan akwai ibada kalbiya, ibada ta zuciya, irin su alkhashiyatu, alkhawfu, arragaba da almahabba din. To in muka koma kan duka wa'innan ibadun, to ba za su zamo karɓaɓɓu ba baccin kayi su dan Allah, sai kayi su irin yadda manzal sallam yayi. To kuma ba za a samu tahakkukin cewa ibada ta cika irin yadda manzal sallam yayi ba sai ta hau kan sharuɗa guda shida, sharuɗa guda huɗu, shida. Dole ibadan nan an takuna muwafaqatan lil shari'ati fi sababiha, sai ibadar ta zamo ta dace da shari'a a sababi. Wani abu yasa shari'a ta sababa wannan ibadar? Shin shari'a ce ta ce a fara yin abu? Kaga in maulidi ba shari'a ba ce ta ce a yi, saboda tun daga littafin ƙawa'idi da Ahadari da Ashimawi da Izziya da Risala da Askari da Muktasar da Mudawwana, kaf ɗinsu babu magana akan maulidi. Kaga littattafanmu na mazhabar Malikiya kenan. To kaga a littafin su ma na Jawahirul Ma'ani babu. To kaga ba ta da wani, ba ta cika wannan ka'ida ba. Sannan ibada dole sai ta zamanto cewa fi jinsiha, jinsir ibadan ya zamanto cewa shari'a ne ta yi approving, ya dace da abin da shari'a ta ce. Sannan kuma akan fi zamanin ibada, lokacin da za a yi ibadar. Kaga kaman aikin hajji yana da lokacinsa, azumin Ramadan yana da lokacinsa. To dole ibada sai ta hau wannan dabiɗin, wannan ka'idar. Sannan sai ya ta zamo muwafaqatan li shari'ati fi qadriha, gwargwadonta, gwargwado. Yanzu in za a yi maulidi, duka ka'idojin nan bai hau ba. To in muka ɗau wannan gwargwadon, to daga safe zuwa yaushe za a yi? Guda nawa, sau nawa za a yi maulidi a watan? Shin za a fara shi daga safe ne zuwa yamma? To ka gani, suna yin shi ne a shekara ɗaya, a shekara su ɗaya. Sannan kuma a ranar da suke yi, muna son mu san adadin awa nawa za a yi. Sallah ba tana da lokacinta ba? Tana da adadin ta, raka'a huɗu za ka yi. To maulidi yana da wannan ka'idar. Sannan kuma sai ya dace da shari'a wajen kaifiya, yanda malamu suke kakulubatar su, ya za a yi maulidin? Shin salati za a ma manzon sallam, karatun Alkur'ani za a yi, ko salloli za a yi ta yi, ko za a yi ta dafa abinci ne ana ciyarwa ga ana ba mutane? Sannan yawwa, za a samu wa'innan mata yan tashan suna abubuwa na waƙa da rairayi.
Abu na shida da sai ibada ta cika sharaɗin za ta zamo ibada da ta dace da koyarwar Manzo Allah sallam, sai ya zamo makanuha, a ina za a yi ibadan, a wani waje za a yi ta. To akramakallahu, akwai dalilai da yasa aka fitar da wannan maulidin a cikin ibada. Wa'innan kaɗan daga ciki. A ƙarshe malamai suna cewa yin maulidi mamnu'un ne, muharramun ne, kuma mardudun ne. Duk wanda ya Yawwa.
Muharramun mardudun. Shi kaɗansa.
Shi kaɗansa.
Babu kenan kawai.
Babu, an hana ka, kuma in kai an mayar maka, sannan kuma an haramta maka, kayi laifi. Saboda mene? Saboda abu na farko dai baya cikin hadiyin Nabi wa ashabihi. Manzon sallam bai taɓa yi ba, da masu yi da mu da ba ma yi mun san bai taɓa yi ba. Sannan sahabbansa al-khulafa'ur rashidin nan ba su taɓa yi ba. Sannan kuma al'asharatul mubashirin bil janna ba su taɓa yi ba. Sannan aka zo karni na biyu ba su taɓa yi ba, tabi'ai. Karni na uku tabi'u tabi'ina ba su taɓa yi ba. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, koyi ne da Nasara, at-tashabbuhu bin nasara ne. Shi yasa ai wancan hadisin, malam, da kai ishara na Sayyidina Umar da wannan ba Yahuda yake tambayarsa, wannan ayan da aka saukar da ita, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina", cikin Suratul Ma'ida, saboda ya nuna mana su Nasara ko da yaushe komai suka riƙe shi biki ne, sai ce da mu aka saukar ma Nasara da mun riƙe wannan rana idi, ranan biki. To kaga yin in ba karamar sallah ko babban sallah ba ko kuma idi ta sati Juma'a, to duk ran da ka ware ka ce a yi idi wajen ta dafa abinci da ciyarwa da wasu abubuwa na ibada, ka ce za a samu lada, to a nan ba koyi kake da Manzon sallam ba, saboda bai shar'anta maka ba, koyi kake da Nasara. To abu na biyu kenan da ya cikin abubuwan da ya sa aka haramta, aka ce duk wanda ya yi ba a so kuma ya yi laifi, koyi ne da Nasara. Abu na uku, akwai wasila ne zuwa ga guluwu, alguluwu fi haƙƙin Nabi. Manzon sallam a wajen maulidi zaka je wasu alfaz na rashin ladabi, ka ce ya san gaibu, ba kai ladabi tare da Manzon sallam ba, ka bashi haƙoƙi na Allah. Duka hanya ne da maulidi yake kaiwa zuwa ga a ɗau haƙƙin da ba na Manzon sallam a bashi ba. Sannan kuma maulidi na daga cikin abin da yasa malamai suka haramta shi, yana buɗe ma wasu bid'o'in ƙofar shigowa. Malamanmu da iyayenmu suka ce an fara yin maulidi a ƙasar nan ne yin karatun su wannan ishiriniya, su Alburda, su ɗan ɗarani, su Zuhudu ɗan biyar, duk ana karanta su, a karanta sira ta Manzon sallam, tsofaffi su yi kuka, yara a koyar da su shama'il nashi. To amma yanzu yau ka duba abin da ake yi, babu wani baɗala da ba a yi a ranar da ake maulidi. Wa'innan shaiɗanun wa'innan nasu na wani ɗan Kano na nan, wani mai jiki haka, ban san sunan shi ba, mai maganan nan ba tsari, wai ya ce wai irin abubuwan da yake faɗa ɗin nan, ka duba cewa duk wanda ya abu kaza ba a ranar maulidi an yafe masa, in ka ciyar da mai maulidi ka samu aljanna, irin wa'innan maganganun. To shi ɗin kaga ya buɗe masu ƙofar wata ba da. Ka duba malam, ana samun ikhtilat. Ka san gaba ɗaya Musulunci ya hana ikhtilat bainar rijali wan nisa, to ana samu a ranar maulidi. Ka duba akai alkhulwatu, Manzon sallam ya ce la yakhlu wannan rajulun bimra'atin illa ma azima haramin, to ana samun khulwa. Ga waƙa, amma a mu, a matsayin mu na shari'ar Musulunci, ahli sunna, waƙa haramun ne. Wakan da take ɗaukan mazamir, wato ta ɗauka raya da wannan, to ana bugawa a ranar maulidi da sauran abubuwa na barna. To aƙalla dai maulidi ka ce bid'a ce, laifi ne, haramun ne, barna ne.
Malamin barka, ba za ka tsaya ba ne.
Gaskiya ne.
To ka san sukan ba da, idan suka saba wa shi farfesunsu, sukan zo su ce to ai maulidi yana da dalili. Sai ce maka ai Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cikin Suratu Yunus ne ko, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una." Amma ka taɓa jin su faɗa ka?
Na taɓa ji.
Malam Jamil.
Eh, sun taɓa faɗa. To amma Shehu Inyasi ma bai fasara ayan haka ba cikin bidiyo da tafsir.
Wai Yawa, to dama ni abin da ke so ma abin nan kenan. Suke cewa wai wannan shine dalili na maulidi.
Na'am.
To me yasa suke kawo wannan ayan ne? Me makama a wajen? Akwai wani abu wanda ni ne ban ji an ambaci wani kalmar maulidi a ciki ba. To a cikin magabata akwai wanda ya ce maulidi ne, Malam Jamil?
Gaskiya ne. Gaskiya a matsaya, malam, a matsaya na ilimi. Yawa, a matsaya na ilimi, malam, mu takaita. Insha Allah ta'ala, a matsaya na ilimi, malam, ba wani magabaci cikin magabata da ya fassara wannan ayan da suna a yi maulidi ne. Bal ma ta fassara ce wacce a cikin 'yan shekarun nan ƙasa da 20 ta bayyana a nan jihar Bauchi, ta fita ta yada Tsakanin mutane. Amma ba magana yake akan wani magabaci cikin magabata irin su Ibn Jarir Tabari, su Bagawi, su Ibn Kathirin da sauransu, su Imamul Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu, su Imamu Ibn al-Qayyim da Tafsirul Qayyim nashi, da su wane ne, da kai da ma cikin malaman su ma na dariƙa. Duk wasu malamai da suke da alaka da ilimi, babu wanda ya ishara akan wannan, akan cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, akan cewa da sunan wai ayi maulidi ne. Babu a cikin wannan. Wani magana ne wanda yake kawai na son zuciya. To amma ni dama shawarin da dama nake so in ba su, malam, saboda mu takaita, na ga wani yayi comment a nan da yake cewa wani ya isa ya hana su. Iyaka kaga to ayan kai makura. Ya ce wani in ya isa ya hana su. To ya tabbata ne bai cikin addini.
Wata malam, kuna hura musu wuta ne ta duwawu. Shi yasa Allah na tuba, sai ku zo ku sa musu gaushi, kai ku ce su zauna.
To ai ta gaskiya haka
Dole ya ce in an isa a hana su mana.
Yanzu ya yadda ba aya ba hadisi, kuma ya yadda Shehu Tijjani bai ba, amma
Abinda ja hankali na, malam, shine abinda ka faɗi.
Na'am.
Alhaji Ibrahim.
Eh, Alhaji Ibrahim.
Cikin littafin Safirar Tafsir.
Shirya da tafsir.
Shi karan kansa da fasara ai ba abin da ya fasara ba.
Ba haka ya fasara ba.
Qul da ya zo bi fadlillahi, ya ce fadlillahi ne ce al-islam.
Al-islam, haka ne, haka malamai suka fassara.
Wa bi rahmatihi ya ce al-Qur'an.
Al-Qur'an.
Shi abin da ya fasara kenan.
Na'am.
To in ko da a ce misali ayar tana magana akan mu kai, har ya gama sardin matsalolin, fassarar da ya ma ayan bai kira sunan maulidi ba kwata-kwata a wajen. To amma abin ya ban mamaki, wai wani wanda ya zo dan wannan karnin, wai sai ya zo sai ya manta da rubutun da shi Alhaji Ibrahim ya yi, kuma in ka taba sai ce shi ne asalin masdarin su yanzu. Domin shi da ka daga ka samu yana da littafi, in ka daga ka cire irin waɗannan da a samu littafi ne da aka rubuta aka zo aka yi fassara na Qur'ani. To an kawo ayin Qur'anin, kuma shi mai tafiyar an samu ba haka ya fassara ba. Wannan kenan akwai cuwa-cuwa, akwai yayime yayime. Yanzu inda yawa, inda a ce asalin abin din musulunci ne, da ka samu yanda wannan malami fassara haka, da ka samu wancan shi fassara haka da. Amma to abin hayanin ta yi yawa, har ma na ji wani ya cewa wai ai ba ka'ida ba ce wai ka ce wai annabi ya yi, wai hede ina annabi ya hana, wai ba da ce ya hana.
Ya hana mana.
Ya hana.
Eh, ya hana.
Wai ba da ka ce wai in an tambaye su wai to annabi ya yi maulidi, wai ai wannan ma kaza ne, wai rashin kaza ne, ai sai annabi ya yi kafin ya zama ibada. Ha, to yanzu ashe in annabi bai abin zai zama ibada?
Ba zai zama.
Ba zai zama ibada ba.
Ba zai zama.
Wannan haka yake, ba zai zama ibada ba.
Wai mirak ya kamata ka yi magana fa gaskiya.
Gaskiya ne.
Na'am. A akaramakallahu, abin shine ba zai taba zamowa ibada ba. Kuma duk wanda zai zo ya ce dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai mutum ne wanda yake faɗan cewa wa ututu jawami'ul kalim, ba komai ba ne manzo sallam yake bi ko ina sai yayi su tafasil nasu, ya ba mu ka'ida bai ɗaya. Kuma wannan hadisi yana cikin Arba'unan Nawawi, kuma yana ɗaya daga cikin hadisan da aka ce an gina musulunci akan shi ne, hadisin na Aisha wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzon sallam yake cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa fi riwayatin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To wannan in dai mutum yana da ilimi, magana yake ta ilimi ba ta hayaniya ba, to ya san cewa duk wani abin da yake fararre a cikin addini shine manzon sallam ya hana. Manzon sallam ba zai ce maka maulidi ba, ya ce maka wirdodin nan na ƙarya, duk ba zai zo ya ce maka haka ba. Ya riga ya baka ka'ida bai ɗaya, kamar yadda yake yin irin wa'innan maganganun a wajaje daban-daban. Sannan akwai wani posting da na gani, wani malamin su dan ɗariƙa ce ta Ƙadiriya a wata ƙasa ne kuwa, har na ɗan yi saving maganan, wato na yi screenshot ɗinta tana wayata, na so in yi ta'aliki a kanta, amma sai na wannan, wai cewa yin maulidi, murnan haihuwar manzo sallam baya buƙatan nassi ingantacce, yana buƙatan zuciya ce ingantacciya. To ku duba irin maganan da wasu ke yi da sunan malinta suna halaka mutane. Wallahi wa'inda suke bin wa'innan mutane, ku sani ba addinin musulunci ba addini ba ne na hayaniya, ba addini ba ne na wani nasara ko na Yahudawa, addini ne da aka gina shi akan hujja. Wallahi duk wanda bai baku dalili ba akan abu ya ce ku yi ibada ne, wallahi ku aje. Mu gaskiya muke faɗa muku, gaskiya muke faɗa muku, ba wai muna yi ba ne don mutuncin ku. Irin masu yo comment ɗin nan ko masu zage-zage, ku tsaya ku ji me muke faɗa.
In ya dace da abin da ya tabbata a cikin nasi, sai ku karɓa, amma kada ku bi malamanku a makauniyar bi, sai su halaka ku. Ran tashin alkiyama ku tashi kuna tsine masu, suna tsine maku. Allah madaukakin sarki shi kyauta. Sai a buɗe layin kawai mu dan ji.
Yanzu da mu buɗe layi game yawa da na malai na so ya karanta wani abu. Dama abin nake son dan ƙara nema shine da shi wancan yake cewa wai ba wai kaza ne ma, kamar wauta ne, kamar mai ka ce wai annabi yayi. A'a, kadiyar nan da ta faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Uthmanu, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Lokacin da aka tafi aikin haji, ai Sayyidina Uthmanu ya ƙarfafa maganin cewa batun abin shafi mutu'atul hajj, kamar yake cewa kamar babu, yana hani game da mutu'atul hajj, yana ganin kawai a yi haji ifradi. Amma Sayyidina Ali da ya zo sai ke ce ma turidu ila amrin fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa tanha anhu? Yake cewa me kake nufi da al'amarin da Annabi sallama ya aikata, yayi abin? Kaga kenan ashe fa ana lura da aikata, dole a tambaye ka annabi yayi. Shi yasa sai Ali ya ce masa annabi yayi. Tunda annabi yayi, kuma yanzu ka zo kai ka ce zaka hana. Da haka wauta ne suke so wutar da hankulan mutane, ce wai ba za ka ce wai ina annabi yayi ba, wai dai ka ce ina ya hana. To annabi ai ya ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu. Ba hanin ba ne?
Haka ne.
Me annabi sallama ya yi hana? Biɗa. Ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Wa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tu. Mastata'tum, abin da annabi ya hane ku, ku hane shi, ku rabu. Kuma ya faɗa cewa me? Wa iyyakum wa muhdathatil umur, su ne biɗa. Yayi hani din. Da haka in ka ce wai aikatawa, to sai da Ali ya yi istishhadi da batun cewa annabi yayi abin da ya shafi aikin haji, ba ifradi ba kawai, yayi abin da yake ya shafi tamattu'i da qirani. Ashe dole a tambaye ka annabi yayi. Kai ne ba ƙauye, in ka ce wai me yasa da tambaye ka annabi sai da ce maka annabi wai ya hana. Eh, tabbas annabi ya hana, domin annabi sallama abin da aka sani ingantaccen abin da ya tabbata daga annabi sallama shine azumi yake yi ranar Litinin. Ba haka ba ne, malam?
Haka ne.
Aka tambaye shi don me yasa yake ce zaka yi maulitu fihi. Da haka ashe in har da gaske kana yi ne don farin cikin haihuwar annabi sallama, to me ya kamata mutum yi, malam? Azumi ya kamata yi. In dai har mutumin ya san me yake, kuma azumin annabi sallama yayi, sahabbansa azumin suka yi ta yi har suka bar duniya. Kai, malamai fa suke cewa wannan maulidin ma fa siyasa ce wallahi, ba ibada ba ce.
Yanzu ma siyasan ce.
Wallahi siyasa ce. Shi yasa daga an zo sai a rubuta proposal, a cire wasu maƙudan kuɗi, a cire, a ce wai za a yi maulidi. Su ma waɗancan su Malikul Muzaffar da sauransu, wallahi sun yi ne saboda a lokacin yanda dai kake ganin ake dukan mutane da rodi a yanzu, ake shan wahala, sai suka fahimci gwamnatin fa in aka ce aka tafi haka ba za ta kai labari ba, sai suka shigo da wannan abin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dambara a ciki. Wallahi sanadiyar maulidin kenan.
Gaskiya ne.
Siyasa ce a jawo hankulan mutane kawai saboda a shagaltar da su daga wani abin da ba shi ya kamata abin nan ba.
Kuma shi ba Bai da alaƙa da ilimi ma, Malakul Muzaffar.
Allah ya tsare mu. Ga haka ne.
Ba malami ba ne.
Don haka masu kallo sarari, wallahi ba wai ko mun zauna mai martani ba ne, abin ne ya ba mu mamaki yanda ake ta kashe kuɗi kuma ya tafi a haba'an mansura, ba lada. Dan duk wanda ya kashe naira 1 a da sunan maulidi ba shi da Allah bai ba shi lada ko guda ɗaya ba.
Wallahi jiya nake wani tela yake faɗa min wata magana. Jiya wani tela yake ce min, laisal mukhbaru kal mu'ayyan. Ni na gani da idona ne. Tela yake ce min wani ya zo nan ya matsa mai akan ya mai ɗinki, ya ce da ƙaramar sallah da babban sallah ya ƙi yin ɗinki, amma a wannan lokacin zai yi. Malam, su ƙi ci, su ƙi sha, su ƙi yin abin da musulunci ya ce a yi, sai su zo ranar maulidin nan ko yaya sai sun yi yankan, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Kaga illar bid'a kenan, illar bid'a kenan. Atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Abin da yake makaskanci bai da dalili, kun zo kun mai da shi shine asali.
Shine asali.
Akan ba za ku samu lada ba.
Bar asalin an koma wani yayi.
Shine. Shine.
Wanda ne kake so karanta ne kafin buɗe layi?
Abin da nake so in karanta na ƙarshe ne, gargaɗi ne, gargaɗi ne. Gargaɗin shine Duk wayannan abubuwan da ake magana a kansu, idan an ce musu manzala sallallahu bai yi ba, sai su fara magana la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min ahlihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. To amma Shehu Tijjani abin da ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin, yayi magana ne akan cewa ba tana magana akan maulidi ba ne, magana yayi akan cewa ka bi abin da malaminka ya ɗaura ka akai, shehunka ya ɗaura ka akai. To kuma shi abin da ya ɗaura yan uwa, ya ɗaura mutanensa akai shine ba magana maulidi yake yi ba. Idan dai kun yadda Shehu Tijjani waliyi ne kuma za ku bi maganganunsa, a cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗa a fasali na 18, a shafi na 321, ya yi ishara can ƙasa da yake cewa laula anna Allah Tabaraka wa ta'ala satara anil ammati haqa'iqal awliya, ya ce ba dan Allah madaukakin sarki ya lulluɓe wa mutane asalin wane ne waliyi ba, shi yana nufin cewa shi waliyi ne, la halaku bi adamin littiba'i, da jama'a sun halaka saboda ba su bi maganan waliyinsu ba. Kun yadda Shehu Tijjani waliyinku ne kuma kun saba masa, to za ku halaka. Wannan ita ce magana.
Gaskiya ne.
Za ku halaka.
Ai sun ma halaka.
Eh, ya ce bi adamin littiba'i wal iktida'i, saboda rashin bin sa da rashin koyi da shi. Shi bai yi ba, ba ku yi koyi da shi ba kuma ba ku bi shi ba. Ya ce wala kanu alaihim hujja yawmal qiyama, kuma ya ce da hakan zai kasance akan su hujja ne a ran tashin alkiyama. So in dai kuna bin Shehu Tijjani, to ya kamata ku mene? Ku kyala, ku bar wannan abun. Da na ga wasu suna cewa su ba za su bari ba, wani ma yanzu yake faɗa kan cewa ku daina wahalar da kanku, ba za mu daina ba. To alhamdulillah, tun da dai ka yadda babu a Qur'ani, babu a hadisi, Shehu Tijjani ma bai yadda ba kuma kake yi, to ai alhamdulillah, shikenan. Mu abin da muke so da ma ka yadda da shi kenan. In dai ka cire shi a cikin addini, ka je ka ci gaba da yi a matsayin biki, ka je kai abinka, amma ka daina sawa cikin addini. Muna da subject da kai ne, muna da case da kai ne lokacin da kace addini ne ka kawo mana wajen. Amma yau kana cire shi kace kai kana yi ne biki ne daidai yake da na Kirsimeti, shikenan sai ka je kai ta yin abinka. Dama yan Kirsimeti ma su ma ba rana aka haifi Annabi Isa ba, ba 27 ba ne ba, ba 25 ba ne ba.
To.
Allah ya samu dace.
To yanzu dai ina ganin insha Allah za mu iya buɗe lamban kira, amma dai mutane su fahimci cewa maulidi dai ba addini ba ne.
Gaskiya ne.
In dai murnar haihuwa Annabi sallama kake yi, to kai azumi. Azumi shi da ka samu lada a wannan ranar Allah ya subhanahu wa ta'ala ya sa aka haifi Annabi sallama. Da haka amma in maulidi ne zagagari ne, to muna so a ba mu kaifiya yaya za a yi abun, kamar yadda sallah take da kaifiya. Annabi sallama ya ga wani sallah ya ce masa wannan sallan da ka mutu kana da ka mutu da sallan da ba na koyar ba. Kenan ashe duk ibada sai an koyar da kai. To muna so a gaya mana Annabi ne ya koyar da za a yi maulidin ko kuma sahabbansa. Malam Tijjani Ahmad Gudun, Allah ya saka alkhairi, yake cewa wallahi inda a ce maulidi ya tabbata, cewa wallahi da he sun fi waɗannan mutane iya maulidi.
Ai muka fara namu malam.
Wallahi tallahi, ya ce dan mu Annabi ko da fan ya ce fito mu yawo da mu yawo da fan. Ka gani, da haka waɗannan gaskiya, maganar gaskiya.
Dan galawan da yake musu wahala.
Yana musu wahala.
Sai da gemu ya zama musu jafa'i.
yana Ka gani, mu da mun dangale, to kawai ka karasa ga ya koma fan shine zai baka wahala.
Lantana biki da kiɗa.
Ka gani, ballantana biki da kiɗa.
Wanda dama
Ai tun da kaga kawai ba mai malam ba ce yayi ba ne.
Wallahi ba addini ba ne.
Shine.
Shi kuma wannan dan wanda yake cewa wai a'a su ba za su bari ba, a'a ai daman ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce masa lasta alaihim bi musaitir, ba ce ka tsaya a kansu da bulala ka hana su ba.
Kuma anta alaihi
A'a, in ka shiga rami ne nan kuma ka je ka ce musu ba wanda ya sai ka hana kai.
Gaskiya.
Shine ka isa cikakken dan maulidi, ba ka ne malam? Yawa, Annabi sallama ya zai ce to fasuqan fasuqan, a kore su daga tafkin sa, ka ce he ka je ka ce wallahi ba ku isa tunda ne maulidin sa ba ku isa ba. Annabi ya faɗa ya ce wanda da a kore sun ai su ne masu kirkirowa.
Haka ne.
Ko ba ka ba ne? Qad baddalu wa ghayyaru, sun canza daga azumi sun koma kiɗa da rawa da waƙa. Sun sauya daga nemo dalili daga Qur'an da hadisi zuwa mafarkayya, manamat. To sun saba, sun sauya, annabi a kore su. Da haka in an kore shi da mu gani zai zo ya ce shi zai zo ya sha da ƙarfi. Ya kai mai maulidi da kace ba da asara ka ba, in ka isa ka ci gaba da maulidi, gobe ka je ka sharo Alkausara.
Gaskiya ne.
To wannan da mu tsaya insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya sami tare a cikin lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana gafara. Za a dan buɗe numban kira, numban waya insha Allah ta'ala.
Bayani ko
gyara ko ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka insha Allah ta'ala. Sai a ƙara guda ɗaya ma a kai saboda
Ƙara na malam saboda naga kamar network sai a hankali.
Ka kira number malam. Zero, malam, kira.
0 07 070, wancan namban 3988 3317. Sai namban kamala.
080, ha? Eh, shine zama biyu.
Ai malam, wato mutanen nan suna da abun ban mamaki, malam.
Abubuwan ban mamaki.
Eh, sai ka a dan ka dakatar da normal call din, in ba haka ba zai ba da dama ma wayancan. Eh, namban malam ko?
Za mu shiga ne ba nan.
Eh, bari ga. Bari mu gani dai. Okay. Eh. Yeah, sai plus. Okay. 100 ne. Ya ji? Yawa, sai aka yi masa namban malam. Na'am.
080 32 82 82 30 20 30 20. Na malam kuma ka sake mai samun malam.
070 3988 3317.
Malam, akwai aiki. Wallahi mutane Mutane suna buƙatar karatu.
Allah ya sa mu dace.
Ko Malam, Kaga irin masu comment ɗin nan ko?
Sosai. Sosai, malam.
Malam, in ka lura wannan aiki da ake yi dama ai kafin a fara sai da aka shirya. Abin da yafi wannan dama za a ci mutuncinka, za a yi ma abin da yafi wannan. Shi yawwa, shi yasa Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa wasabru alal adha fihi. Haƙuri da juriya game da cutar wanda ke cikin da'awa. Amma dan uwa, muna yi ne wannan dan mu sauke ɗaya daga cikin mas'uliya da Allah ya ɗaura mana a matsayin mu na ɗalibai. Muna rayuwa ne cikin mutanen da ba sun yi nisa da karatu. Yanzu zaka ga malam, a garinku, masalan a ce yanzu nan Bauchi, in ka ɗau mutanen Bauchi a kashi 100, zaka ga ɗalibai da malaman ba su wuce kashi 10 ba. Kashi 90 daga jahilai sai ma wa'inda suke gama gari ba su san komai ba. To za ka yi rayuwa cikin mutanen nan ne kana kira zuwa ga ayi abu mai kyau, kana hana abu mara kyau, ka ce ba za ka samu ƙalubale ba? Dole ne kaga abubuwa na saɓani, na cin mutunci kala kala. To amma da yake wannan hal anya ce da manzon ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ko ala basiratin ana wa man ittabani. To wannan anya ce ta ma annabawa. Dan haka duk wani abu da zai faru na ƙalubale ko na cutarwa, wallahi mu muna marhaban da shi, mun shirya. In ba mu yi wannan ba, addinin ina zai je? Addini yana wanzuwa ne tare da neman ilimi da karantarwa. Baqa'uddin yana tare da dai baqa'ul ilm. Idan akwai ilimi ana karantarwa, sai addini ya ci gaba da wannan. Sannan kuma 'yan baya za su taso. In aka bar bid'a tana yawo, ba a hazzara mutane game da ita, har masu kyamanta za su ga ba wani abu ba ne. Ɗazun wani sanarwa da na yi, wani yake cewa wai duk shekara, duk shekara sai an yi magana akan maulidi. Duk munasaba ne in ta taso, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Akwai wa'inda su kasdan da niyya mai kyau suke yi. Wallahi Allah kaɗai ya san irin wa'innan karatutukan wa'inda suke samun rahama ta hanyar shi. Akan kira a yi godiya, a faɗi cewa an fahimci gaskiya ta hanyar karatutukan nan. To da haka irin ku in kun yi jafa'i, na'am, to.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barkan ku da dare.
Yawwa, barka dai malam.
Alhamdulillah, masha Allah, malam, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Wa ke tare da mu daga ina?
Normal call ne.
Ana magana da Sani Dan Jaji daga Kano.
Wane?
Sani Dan Jaji daga Kano.
Ok, daga Kano. Na malam, wani gudunmawa za ka bayar malam, ko ƙarin bayani?
Ko gyara.
Ko gyara?
A karɓar kallahu, gaskiya abubuwan da aka yi, masha Allah, wannan an yi abu wannan na ilimi.
Gaskiya ne.
Yau mu ga shi ka gani dan Kano ne, ina unguwar Makwarari.
Na'am.
Yanzu in ka ga an fara zagaye na maulidi da takuta a gaban mu, za ka ga ba su mutum 10 ba, mutum 5.
Na'am.
Allah, wanda ya taso yanzu zai ce in ya ga yadda ake ake zagayen takuta, ake kwalliya, ake an fi inda ya ma fi sallah.
Ya su ka ai daman maulidi ya fi tafi abin ta tafi ba abin da sallah ai.
Wallahi yanda mata da maza da waya ake fitowa, ake yanke-yanke, ake kwalliya da abubuwa. To mu a gaban mu ba shekara 30 ba, amma a gaban mu aka fara zagaye, ba fi mutum 10 ba. Amma yanzu sai ga mutum dubbanne yanzu. Wani wanda ya taso daga baya sai ta wannan abin addini ne.
Sosai.
Tun da na ana yin sa.
Ai da malamai suka ce bid'a ta fi soyo a wajen shaidan sama da sabo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi.
Wallahi yanzu wanda ya taso, yara da suka taso daga zai ta wannan tun shekaru 1000 baya ake wannan abu. Sai mu muka taso yanzu muka san lokacin da aka fara yin sa. A yanzu a gaban mu wallahi aka fara yin abu. Sai dole dole ga wanda bai ba ana ganin wa ba musulmi ba ne ba. Wa gashin da sai mu ce addu'a Allah kare mu daga sharrin bid'a.
Amin, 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 amin.
Allah kare mu shi, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah saka, Allah saka alkhairi.
Wannan ya hau daidai?
Amin, amin, aramma. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya biya.
Amma, amma, amma.
Yawwa. Shukran. Malam, ka ji comment ɗin?
Eh, watan abin da yake faruwa, matsalar bid'a kenan, sai a fifita ta ma sama da abin da ya shafi ibada. Yanzu sallan jam'i sai ya zama musu masu wannan zaga maulidin, sallan jam'i sai ya ba su wahala. In ka same shi rabonsa da ya zauna, ina ganin ga wani kola mana ko? Yawwa. Ta, bismillah.
Ka sa namban malam daidai
ko? Ka sa namban nan daidai, ka take namban nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh, barkan ku da dare.
Yawwa, barka ne. Wa ke?
Ya aiki ne?
Daga ina?
Wannan ne daga Mangu, Usman daga Mangu.
Usman daga ina?
Mangu.
Usman daga Mangu. Na'am.
Eh, Plateau State.
Jos kenan, Plateau.
Eh, Jos.
Eh, haka malam, ya aiki ne?
Za ka bayar, Malam Usman?
Eh, ya Sheikh, ni gaskiya gyara nake so a mun, ya Sheikh, ban san ko ni muna kan kuskure ba ne ko ya ne.
Na'am.
Na ce in game da irin mu muna irin ɗan yankan maganganu haka game da irin masu maulidi haka, kuma muna posting haka. Irin wajen irin ne haka ne kalamu in.
Eh, na fahimce kaman ku 'yan midiya ne kenan.
Eh, wannan ko shi ne ya sake dawowa. Okay. Bari mu kashe wani call. Na'am. Muna jin ka, Malam Usman. Assalamu alaikum. Ya yanke. Wani ne ya zo ya fitar da shi.
Yana kamar suna
Eh, ina jin irin 'yan midiya ne, to in ana batun irin abin din maulidi sai su ringa watsawa suna abin nan.
Kira ne, bari mu ja mana.
Yawa to.
Din ne. Ko ba shi ba ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, lambar da aka sa ta farko ba daidai ba ce, a 39 ne sai aka sa 33 da uku rubuta.
Ok, ina ga kai ka duba namban Malam Aliyun nan.
Eh, 39 ce sai aka sa 30, 33.
Ok, wace? Taka?
Wadda aka rubuta mai 33 88 33 17.
Ok, 070 ne, 39 88 33 17.
Yawwa. To 33 aka rubuta a jikin wannan din.
Ok, yawa. Ka duba wancan 070 wanda ka saka nawa.
Naka?
Eh, 070. Eh.
Ka duba a wayanka, a yanzu wayan ta ɗauke.
Ok.
Caji na ne.
Shikenan malam.
To. Eh, in na fahimci maganansa,
Naka yi min editing ɗinsa.
In na fahimci maganan malam shine su 'yan midiya ne suna posting na irin abun shafi harkan abun da ya shafi maulidi. To tun da ya tabbata bid'a ne, shin suna da laifi abun da suke ko ba su da laifi?
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata inda yake cewa la'anallahu man awa muhdithan. Allah madaukin sarki ya tsine ma duk wanda ya taimakawa bid'a, wato abin da yake kirkirarre. To yanzu yana da kyau masu sana'o'i irin wa'innan su yi taka tsantsan. Duk abin da kasancewa in za ka yi shi ƙarfafawa ne da ba da gudunmawa da ƙara ma abin armashi a matsayin shi na bid'a, to gaskiya ka bari, domin kar ka fita cikin wannan wa'idin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya yi tsinuwa. Amma akwai harkan da in tana abin ya zo ma a rufe, kamar yanzu kana tela, kawai mutum ya zo ya kawo ma ɗinki, ba a kallafa maka cewa na maulidi ba ne ko na wani abu, amma duk abin da ya bayyana maka cewa na kazan za ka yi, to yana da kyau ka ƙaurace masa, saboda lokacin da zaka zo ka yada abin da suke na zagayen nan, kana ƙara tallata abin ne. Wani da bai da sha'awa wannan abubuwan da ake yi na mukhalafatu shari'a din, sai ya ƙayata shi, sai ya jiran shi ta ɗauka yana sha'awar yi. To don haka yana da kyau mu zamo muna taka tsantsan gaskiya game da abu, duk abin da ya zamo haramun ne mu bar shi. Sannan kuma ga ka'ida ta Alqur'ani, Allah madaukin sarki ya ce yana cewa wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Ku yi taimakekeniya a wajen biyayya ga Allah da aikin da yake tsoro ne ga Allah, amma kada ku yi taimakekeniya wajen saba wa Allah, alal ithmi, abin da yake laifi ne, wal udwan, da wuce iyaka. Kuma kowa ya tabbatar da cewa yin maulidi laifi ne. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ga wani kola.
Wannan sunna da kuke ƙoƙarin yaɗawa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ta zama garkuwa a gare ku a shiga aljanna firdausi. Ubangiji kuma Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mana malaman mu na sunna. Malam, na gode, Allah ya saka alkhairi.
Mun gode sosai, dan uwa, mun gode sosai.
Malam, wannan fatan.
Allah ya karɓa mana, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ba mu haƙuri wajen koyon sunna da aiki da ita. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana malamanmu, kuma Allah maɗaukin sarki ya dawo da musulmi cikin shiryansu. Tabbas, ‘yan uwa masu albarka, ba wai burinmu, kamar yadda muke faɗa, ba burinmu mu taɓa mutuncin wani ba ne, ko kuma mu yi magana da za ta ɓata ma wani rai. In uridu illa al-islaha mastata'at. Wallahi dukanmu nan da kuke gani, mu neman gyara muke yi, shiriya muke neman ma ‘yan uwanmu, saboda addu'an mu, addinin musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ringa bishara ne. Da haka wannan bisharan muke maku da ku dawo ku karɓi sunna. Sunna tana da sauƙi, ba ta da wahala. Yau in ka karɓi sunna, babu wani da za a ce dole duk wata ko duk wani lokaci sai ka nemo kuɗi da wahala ka kai mai wai ya maka addu'a. Babu wani abu na gara'ib da za a ɗora maka na wahala. Malamin ka ma sai ka ga dama za ka mai ihsani, musamman mu ma ɗaliban sunna da muke da kau da kai game da malamanmu. Ba wani malamin mu da zaka je yana cewa wai sai an bashi wani abu na cin tara ko wani abu dan kana karantar da shi. A'a, to don haka sunna gidan sauƙi ne. In kana sunna, duk wani abubuwa na wahala, wallahi zaka ga ba ruwanka da shi. Zaka yi bauta wa Allah, dalilinka shine Alƙur'ani da sunna. Duk abin da baya cikin Alƙur'ani da sunna zaka rabu da shi. Kuma shine kadai abin da in ka bauta wa Allah da shi, ran da ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, shine zaka samu lada, ka samu kuɓuta a gaban Allah. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara tabbatar da mu akan wannan addini, ya kawo mana mafita gaba ɗaya.
Wato man Jamil, gaskiya na dai fahimci kamar dai maulidi ba shi da asali dai kawai kenan. Inda yana da, aiwa, inda na da asali, kamata a ce a samo daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Kyakkyawan koyi ya kasance muku daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga a ce ibada wai za a samu lada, har wani ya ce wai in bai yi ba, in wani bai yi ba, shi ba musulmi ba ne ba. Ban san ko kun ji wannan maganar ba.
Sosai.
In wanda bai yi maulidi ba, yawwa, ba musulmi ba ne. Tsakani da Allah, wannan maganar ta yi girma.
Ya fitar da mu, duk magabata ya fitar da su a cikin.
Duka, tun daga kan sahabbai duk ya fitar da su.
Yawwa malam, alhamdulillah. Amma kuma malam, sai wani abu, shi prof ɗin nasu shi ya fito ya ce duk wanda bai yi maulidi ba, ba musulmi ba ne. Sai ga shi ɗaya daga cikin yara mai fatawan Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, zindiki kenan. Sai ya fito yake cewa ai salatul, sai ya fito yana cewa kai, ya ce yin maulidi hujjarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cewa an tambaye shi azumi ranar Litinin, sai ya ce zalika yawmun wulidtu fihi, zaka yawmun wulidtu fihi, rana ne wadda aka haife ni a ciki. Sai ya ce to aihuwansa a wannan ranan ita ta wajabta yin maulidi. To amma kuma a nan ya rusa maulidin gaba ɗaya malam, sai kawo ƙa'ida na wai alhukumu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adaman. To malam, ka ji wata ka'ida malam wanda a duniya ba taɓa kawo ta wannan wazanin ba. To amma sai na ce masa ba Ma alfawarik malam, ma alfawarik malam.
Qiyasul ma al-fariqi.
Azumi ranar Litinin wanda bai ba kafiri ne? Azumi ranar Litinin mustahabbi ne ko farilla ne?
Mustahabbi ne.
To kuma sun ce maulidi wanda bai ba kafiri ne. Shi kuma ya zo ya kafa wannan dalili, kuma ya ce wai alhukumu ya duru ma illati wujudan wa adaman.
Ni amma yaron na malami ne.
A'a, ba magana malanta da wajen ne, dan tasha ne malam.
Gaji kawai.
Dan tasha, dan tasha ne.
Kawo ne alhukumu ya duru ma al'illa.
A nan wajen fa yake kawo wai alhukumu ya duru ma al'illa wujudan wa adaman.
Allah da ya fahimci ka'idan nan ba zai kawo.
A bai fahimta ba dama mana.
Allah ba zai fahimta.
Yawa.
Mala, wai me to, amma me makasudin kawo? An masa wani tambaya daban ne ko kuma akan maulidi?
Tambaya aka masa akan matsayin maulidi, yana kare ta ne.
Amma akan maulidi ya kawo magana.
Akan maulidin ya kawo ta.
Ya kira to.
Dala ya kira.
A, mun tura masa ƙalubale ma ai.
Mu tambaye shi munasaba.
Yawa. Wannan matsoracin malam.
Muna so mu tambaye shi Munasaban munasaban ka'ida.
Haba malam. Ka manta ne malam cewa Mun ji shari'a commission ta haɗa mana zama da shi ya zo ya kare Salatul Fati da littattafan ɗariƙa, ya kasa, ya ya ƙi ya zo.
Don Allah, Ɗalibi wanda yake bibiyan karatuttuka a littattafai a gaban malamai, wanda ya san ƙawa'idul usul da inda ake ɗabbaƙa su, don Allah yaushe zai zo ya ɗauko ka'idar alhukumu ya duru ma'al illa wujudan wa adaman ya ce wai akan mauludi?
Sai rainin wayo.
To me yake nufi ne? Ni rasa munasaban wannan ka'idar da maulidi. Me munasaban?
Shine.
Me munasaban? Mu abin da muka ɗauka son annabi fa dimun da'imun ne, ruhi ne, gangan jiki da jini ne, ba a rabuwa. Kai in ma ka ce baka son annabi sallama, to mutum ma ba musulmi ba ne, bai da lokaci, bai da rana. Wannan ta ɓangaren soyayya kenan. In ko ta ɓangaren murnan haihuwa ne, to wannan kuma wani abu ne wanda shi alamunsa shine a ga kayi azumi ranar Litinin, shine kawai yake da alaka da haihuwa. Duk wani abin da hayanan da mutum zai kawo bai da alaka da haihuwar sallama, saboda babu wanda suka fi moran haihuwar sallama kamar sahabbai. Su ne ya zo wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Shi ya zo ya cece su, Allah ya cece su sandiya na sallama. Annabi sallama ya zama shine sila wasila, aka ceto waɗannan mutane. Haka sun fi ganin amfanin sallama sama da mu yadda muga amfaninsa wallahi. Amma a ce duk da amfanin su da annabi sallama yayi, a ce wai su gagara yi masa mauludi, a ce wai sai shekara ma shekara sai shekara. Kai yanzu tsakanin da mutum yana da iyaye guda biyu malam, ɗaya yana gari, ɗaya yana wani guri, kuma iyayen nan suna da 'ya'ya. Wai sai ɗayan ya ce to shi su daga shekara sai shekara zai dinga zuwa yana ziyartar ɗaya mahaifin da yake can wani gari. Shi kuma wannan kowane sati zai je ziyarci. Dala wa ya fi son mahaifan nan a cikinsu? Musamman ina ganin ba ku fahimci, kan ba ku fahimci misali.
Wanda yake zuwa duk sati.
Duk sati dai ce duk sati zai je kai ziyara ma iyayensa. Wannan kuma sai shekara zai je kai ziyara. Wa ya fi damuwa da annabi? Da wanda zai maulidi daga shekara sai shekara shi fi damuwa da annabi sallama, ko kuma wanda zai dinga azumi Litinin kowanne shi fi damuwa da
Zuwa duk satin ma hakan, abin da wannan masalan wannan mahaifin ya faɗa shi zai yi, bai ƙara wani abu ba. Shi kuma mai shekara zai zo ne da aka san abin da aka sa shi.
Dai zo da aka sa abin da aka saka shi.
Yawa. Wane ne
Allah ya sauke, Allah ya sauke. Gaskiya ina ganin insha Allah ta'ala
an samu nukuta da abin nan yanzu.
Eh. Yawa, ina ganin za mu tsaya ko za mu ba da nan malam sakan kaɗan, kada ya wuce sakan 30, malam mana khitamuhu misk da shi da malam Jamil, sai mu rufe insha Allah.
Na'am, a wannan zama da muka dan tattauna akwai abubuwa da suke hukunta alamatu muhabbatin nabi wanda mu ba ambace su ba, amma insha Allah zama na gaba wannan shubhar da ita suke kama zuciyar mutane. Allah ya sanya mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi 'yan ƙauyen nan da suke zuwa kaga sun zo da abubuwa na shiri na musamman su zo yin maulidin nan, su kawai ƙaulun wahid sun karɓi wannan a matsayin addini ne, saboda an ce san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yawa, an yaudare su da wannan. To za mu ci gaba da karantar da mutane su ga meye alamun san manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ya fi ƙarfin maulidi, maulidi baya ɗaya daga ciki. Ko da yaushe kalubalen da muke maku shine littafi na Ashifa bi ta'rifu huquqil Mustafa na babban malami Alqadi Iyad Al-Sabti Al-Yahsabi. Ai ya kawo alamatu muhabbatin nabi, me yasa bai kawo maulidi ba? Kuma gashi nan har wani ɗan karambani a nan garin an ce ya karantar da Ashifa, ya ma daina ko? Wani ɗan karambani ɗaya daga cikin yaran nan yan wanki na nan garin ya to me yasa bai karanta? Alƙadi bai kawo ba, alƙadi bai kawo ba. To dan kaga baya cikin alamu na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kuna maganan ahlus sunna ba sa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan maganar ba wanda zai yafe maku. Wannan jifan na ƙarya ifku da kuke mana, wallahi ba za mu yafe maku ba. Kuma wa'innan maganan da kuke faɗa sai Allah mana hisabi, saboda mu mun san cewa muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-iqtida'u bi ko da yaushe komai dashi da shi muke koyi, duk wasu abubuwa da shi muke koyi.
Sahab ka ja ka samu tafin hadisan da su ake karanta.
Yawa, sahabbansa sun fi kowa san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban nan an ruwaito irin san da suke masa, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, ba wanda ya taɓa yin maulidi. Su in kun ce ba ma san shi, su ma fa maganan tana kaiwa har kansu, tunda su ma ba su yi maulidi ba, ba su yadda da maulidi ba.
To don haka wannan magana ne mai hatsari. Ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku dawo a yi addinin gaskiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya, kawo mana mafita, ya tabbatar da mu akan wannan sunna. Ƴan uwanmu masu neman gaskiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe masu kirazansu, ya datar da su da wannan gaskiyan. Malamanmu, Allah ya tsare mana mutuncinsu, ya ƙara masu lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana mafita a wannan ƙasa cikin halin da muke ciki, ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, ya ɗaukaka sunna akan bid'a. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin. To malam, ni abin da zan rufe da shi shine, shi zagi ko hantara ko cin mutunci ba shine abin da ake nema a saha ta faɗin gaskiya ba, kuma baya cikin abin da shi mai da'awa yake ɗaga masa hankali. Bal mu yanzu ma a matakin da ake ciki, ai mun riga mun ƙone a cikin wannan. Zagin ka da cin mutuncin ka da ƙazafin ka da sharrin ka, duka wannan baya cikin abin da ma muke dubawa. Iyaka kawai mukan duba mu gani, a'a, shin abubuwan da muke faɗa ya dace da abin da Manzo Allah sallama ya karantar, ya ɗaura al'umma a kai? Shikenan, magana ya ƙare. Yawa, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinatin. Shikenan, mu mun sauke namu. Allah Madaukakin Sarki bai kallafa mana cewa dole yanzu don mun karantar dole sai wani ya bar maulidi ko kuma shekara na gaba sai bai fita abin nan ba. Ba ruwanka. Malam, abin da yake yana cikin abin da ya sa wasu malaman sunna a yanzu suka ruguje, suka lalace, suna tunanin wai idan suka fito da irin wannan da'awa da ake yin ta ana hantaranka, wai ai mutane, shi dan bid'a ba zai fasa bid'ansa ba, ba zai waya gaya ma. Wallahi malam, a yanzu da ka iya haɗa matasa mutum 50 baka samu wanda yake yawo da guru a jikinsa ba. Haka ne, malam? Da fa.
Da kai ma ka saka ma.
Ta ko kuka ku sha da musu da ai malam. Eh, mu a cikin da muka tashi. Amma dai mun sani irin yayinmu da sauransu, da malam kusan kowa ne in ka duba zaka ga guru a jikinsa, zaka ga laya. Wallahi lokacin da su Malam Bawa Mai Shinkafa, su Malam Sama'ila Idris suke wannan rigimar, ana cewa aikin banza kuke, waye isa ya hana sa guru? Malam, an faɗa musu wannan. Waye isa ya hana sa guru a ƙasan nan? Waye isa ya hana ɗaura laya a ƙasan nan? Waye isa ya hana shan rubutu a ƙasan nan? Yau sai ka zagaye layi guda, ka yi tafiya daga nan anguwan har zuwa Central Market ba tare da ka samu wani malami mai sai da mene, mai sai da rubutu a bakin hanya ba. Da ko duk kwanan da ka sha akwai inda ake sai da rubutu, saboda mutane mene? Karantarwa, malam. To wannan shine amfanin yaɗa sunna. Kar ka damu wai cewa kana karantarwa.
Shi ma wannan bari wata rana, wata shekarar da mu gani. In ba mu gan shi a filin maulidi ba, shi ma ya shirye.
Insha Allah ta'ala. Shine ka gani, kada mutum yana karantarwa ka ta tsammanin wai kai kana karantarwa kana ta ƙoƙarin ka wai kai hisabi wa mutane. Ba ruwanka, kai kawai ka karantar. Ka karantar, mutane sun bari ba su bari ba, wannan ba aikin ka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa, wa ma anta alaihim biwakil. Allah bai wakilta ka akan su ba, karantarwan shine aikin ka. Da a shirya ba za a shirya ba, mutane ba su barin ɗariƙa yanzu, yanzu ba a barin ɗariƙa saboda masu da'awa sun yi yawa. Wa ya gaya ma? Ba ruwanka wannan. Karantar, koyar.
In alayka illa al-balagh.
Illa al-balagh. Wa ma anta alaihim bihafiz again. Yawa, kawai karantar. Wallahi wannan karantarwan zai yi tasiri insha Allahu ta'ala. Nan gaba sai an wayi gari, malam. Nan gaba, malam, sai an wayi gari yadda aka wayi gari a yanzu, mutum za ka irga sahu 10, da ƙyar ka iya irga mutum biyu masu carbi, wanda da kuma duk sahu a masallaci akwai mai carbi. To haka insha Allahu ta'ala watan wata rana sai mutum ya fito ya hau kan mota da jigidonsa, ana yawon zaga gari, sai mutum ya kai matakin ya fito yawon zaga gari abin kunya ne a wajensa. Al'umma sun fahimci cewa ba addini ba ne. Mutanenmu na ƙauye sun fahimci zaluntar su ake yi, cin kuɗin su ake yi, suna ɓata kuɗin su a banza ne. Wallahi mu karantar. Da haka ƴan uwanmu da kuke, ƴan uwa masu da'awa da suke ƙauye, matasa wanda suke ƙauyuka suke ta ƙoƙarin karantar da al'umma, ku yi haƙuri ku karantar. Kar ku damu da cewa muna karantarwa ma duk shekara sun yi hayan mota sun shigo gari. Ka karantar, kar ka damu. Wallahi watan wata rana da ikon Allah, in shi bai gyaru ba, to ɗansa yana gani, akan 'ya'yansa ba za a yi ba, akan jikokinsa ba za a yi ba, insha Allah ta'ala. To wannan shine ni saƙon da nake so in isar. Kuma masu da'awa mu yi haƙuri. Zagi dole a maka, cin mutunci dole a ma, ɗauri dole a ma, wannan fa dole ka same shi, tunda duk usulubinka, duk hikimarka, wallahi baka kai manzon Allah ba. To Allah ba su bar shi ba. Yawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka Allah Madaukakin Sarki ya jarabce shi da munafukai a cikin garin Madina. Wani ma zai ce musulmi ne, ba musulmin ba ne ba. To haka yau duk kalan da'awarka, duk yanda ka kai, wallahi tallahi sai ka samu masu cutar da kai. To saboda haka mu yi haƙuri mu isar.
Allah maɗaukakin sarki zai riƙe mana sauran. Wannan shine malam abin da dan faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ina ganin insha Allah ta'ala mun zo ƙarshen wannan zama. Zuwa ko jibi ko gata, in Allah ya tsarta rayuwa, insha Allah ta'ala za mu ɗaura. Dan na san gobe kan malam yana da abubuwa. Malam, kai ma gobe kana da abubuwa ko?
Ba komai, insha Allah.
Yawa.
Lokacin da muke
Yawa, zuwa jibi insha Allah ta'ala.
Convenient ɗinka malam.
Zuwa jibi idan muka Allah ya tsawaita rayuwa, musamman ma idan waɗannan yaran sun yi haushi, sai mu abin nan insha Allah. Don ba mamaki idan ka san shi wannan wanda yake fifita wannan mutumin akan Annabi sallama, ka san shi bai da kunya. Wannan wanda yake cewa salatin Fati tafi salatin sallama.
Gaskiya ne, aka san wannan kaulin ita ce ta sa muka ce ba kaga mutum tunda har yau bai tuba ba.
Wannan fa da irin China ne fa, sai an ji an rataye shi wannan.
Tuntuni mala ya cira taya.
Wallahi a ni wannan ma ban taɓa bin sallah ba ai. A kai haba, ya shirin bizin diki sallah.
Shine.
Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya mana gafara. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan matsala ta rashin tsaro, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta. Kamar yadda Allah ya fara ɗaukar rayuwar wasu daga cikin masu ɗaga mana hankali, suna su kama iyayenmu, su kama iyalai da 'yan uwa, su harbe na harbewa, su yi zina da lalata da wanda suke so, su karɓi dukiyar mutane, kuma a lokacin da babu dukiyar a ƙasa. To wannan Allah ya san me suke yi, kuma Allah ta'ala muke kai kukanmu zuwa gare shi cewa ya ɗauka mana mataki a kansu. Allah ya tsare duk wani musulmi, duk wani musulmi ko musulma, babba ko yaro, namiji ko mace da yake jeji a hannun wannan mutane, Allah ta'ala ya dawo da cikin iyalansa cikin lafiya. Duk wani shugaba wanda yake da burin ya ga an samu tsaro a Najeriya, Ubangiji Allah ta'ala ya rufa masa asirinsa duniya da lahira. Wanda da su ake haɗa baki ake cutar da mu, Allah ya sa a kama iyalansu, kuma in an kama iyalansu, Allah sa kada su dawo, kuma a karɓi dukiya, Allah kuma ya talauta su duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.